Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. Yayin da ake ta mamakin ƙarfin zuciya da dabarar matashiyar nan Shamsiya mai sibar na bayyan waya, wata sabuwar maganar ta kunno kai, sai ku biyo mu don jin yadda tusa ta ƙurewa bodari. Waje guda kuma wani saurayi ya mato mata da niyyar buƙatar a ɗaura musu aure da ita, ya ce babu ruwansa da satarta, domin da zama da munafiki wai gwanda ɓarawo. Kotu ta sa an tsatsala wani mutum bulala har 60 saboda ya keɓe da matar wani. Ita kuwa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ta bayyana irin cikumar da ake yawan samu kan harƙallar filaye, har ma kuma shugaban hukumar ke cewar wajibi ne baiwa ma'aikatar ƙasa ta Kano haɗin kai wajen cimma nasarar sauya fasalin satifiket ta hanyar zamani. Kaɗan kenan daga cikin ƙunshin Inda Ranka na wannan lokaci, sai ku gyara zama domin jin cikakken abin da shirin ya ƙunsa. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Nasir Salisu Zango ke farin cikin yi muku lale maraba da sake saduwa a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, da fatan mun shigo sabuwar shekarar 2025 lafiya. Ubangiji ya haɗa mu da alkhairan cikinta ya kuma kiyashe mu da dukkanin sharrukan da ke ciki. Yau dai cikin hikimar Ubangiji za mu faro shirin ne da batun harƙallar filaye da aka daɗe ana fama da ita a jihar Kano. Matsalar da mahukunta suka ɗauki lokaci wajen daƙile yadda take ciwa jama'a tuwa ƙwarya. A zantawarsa da filin Inda Ranka dai, shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, ya bayyana cewar wajibi ne ga dukkanin mai kadara a jihar nan ya je ya mallaki wannan sabon tsari kafin ƙurewar lokaci domin kaucewa shiga cikin garari. Har ma ya ce wannan tsari da ma'aikatar ƙasa ta ɓullo da shi shine tsarin da ake bin sa a ƙasashen da suka ci gaba. Kuma rashin bin wannan tsari ka iya sawa mutum ya rasa filinsa.
Matsaloli ne ga su nan barjak wanda shi wannan cin hanci da rashawa da almundahana ta dabaibaye al'umma. Ba wai magana ma zai warware ba, na farko zai kawo security. To idan ka je kai wannan automation din, wannan abin zai taimaki masu fulotan ne, su al'umma zai fi taimaka akan gwamnati, tunda gwamnati ai kaga gwamnati tafiya take. To amma in aka ƙara ƙarfafa shi, aka ƙara security, wancan abin da ake samun bara gurba a ma'aikata, abin da zai baka mamaki wallahi waɗanda baka tsammani sun shiga sun yi venturing harkar land din. Kuma yanzu mu mun sha ɗamara, mun sha alwashi sai mun yi exposing ɗinsu, kuma sai sun zo sun paying price ɗin da suka yi wa al'umma abin da suka yi masa baya. So daga wannan automation ɗin wani abu ne mai kyau.
Yanzu haka dai ma'aikatar ƙasa ta jihar Kano ƙarƙashin kwamishina Honorable Abdul Jabbar Umar ta sanya wa'adin ranar 31 ga wannan wata da muke ciki a matsayin ranar kammala wannan tsari. Don haka ne ma ake ƙara jaddada yin kira ga dukkanin wanda ya san bai je yayi ba ya fa hanzarta domin kaucewa yin da na sani. Babbar barazanar dai ita ce matuƙar mutum ya yi buris da wannan kira, to akwai yiwuwar wani ya iya zuwa ya yi wa filinsa rajista. Don haka ne ma'aikatar ke ƙara jan hankalin mutane da su gaggauta zuwa domin kaucewa shiga kogin nadama. To a yayin da ma'aikatar ƙasa ke yin wannan kira, nan kuma wasu mutane ne ke yin kuka da neman ɗaukin ma'aikatar ƙasar da aka musu ɗauki a taimake su, kasancewar wani hakimi mai iko a nan Kano ya sayar musu da fili akan hanyar Zaria Road akan farashin naira miliyan 45 ta hannun lauyansa. Amma daga bisani sai suka ga an sake sayarwa da wani abokinsu wannan fili dai, lamarin da ya sa suka shiga garari. Gashi suna kukan cewar hakimin ya fi ƙarfinsu, don haka ne ma suke roƙon mai martaba sarki da ya taimaka ya kawo musu ɗauki.
Kukanmu mun yi wani ciniki ne a nan Zaria Road. Mun siya waje mun biya, kuma sai muka ji labarin daga baya an siyarwa da wani. To shine muke roƙo dan Allah hukuma ta shigo cikin wannan al'amari a taimaka mana, saboda ba mu da komai kuma ba mu da gata sai Allah. Wanda ya siya ya ce wanda muka siya ta hannunsa shi ya siyarwa da wancan. Mu mun siya ta hannun barista Muhammad Ilyasu, su kuma sun siya ta hannun hakimin Tarauni.
To akan wannan batu na yi yunƙurin tuntuɓar shi lauyan hakimi, amma kuma wayarsa a kashe, don haka muka tsahirta wannan batu sai a shirye-shiryenmu na gaba. Allah kuma ya kyauta. Yanzu kuwa sai batun budurwa Shamsiya, wacce zargi ya ƙarfi akan ƙwarewarta wajen saurin sibar na bayyan wayoyi a gidajen mutane. Har ma kuma kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna ya fara yaɗa hotunanta da abokan birminta. Sai fa mutane suka ringa an ta yawa kan cewar su ma ta shigar musu gidaje ko shaguna ta kuma sibare musu wayoyi.
Zuwa yanzu dai sama da mutane 70 da suka miƙa kansu a matsayin waɗanda su ma suka faɗa tarkon Shamsiya. To amma babban abin da ya ja hankali kan wannan batu shine batun yadda Shamsiya ta bayyana wata budurwa a matsayin wacce ta koya mata wannan muguwar saƙa da mugun zare. Har ma kuma 'yan sanda da yake sun yi aiki tukuru sun auno ta. Sai dai ta musanta cewar ita ce ta koya Shamsiya, ta ce da dabarar Shamsiyar ta ganta. Amma dai ta ce sau ɗaya ta taɓa satar waya kuma ita ma ƙarama ce mai keypad.
Wallahi yallaɓai, gaskiya zan gaya maka. Wallahi yallaɓai, ba ni na kowa Shamsiya sata ba yallaɓai. Wallahi yallaɓai. Wallahi ban san Shamsiya tana sata ba. Wallahi.
Amma ai ta ce kuna zuwa gidan biki.
Na taɓa raka ta wani gida so ɗaya yallaɓai. Wallahi so ɗaya. Ta ce in tsaya a waje, na tsaya a waje. Ta shiga ta fito daga gidan. Tana fitowa sai ta ce min mu tafi.
So nawa kika sata?
Wallahi yallaɓai, so ɗaya na san na ɗauki ƙaramar waya, ita ma tun da aka kama ni yallaɓai. Wallahi yallaɓai, na daina zuwa ko ina yallaɓai.
Ita kuwa Shamsiya wace yanzu ta yi ƙalau abinta a hannun 'yan sanda, ta ce a iya ƙiyasinta wayoyin da ta sibare ba su wuce guda 20 ba, amma sauran masu zuwa ba ita bace sai dai idan wata Shamsiyar ce.
Gaskiya wasu ban san su ba, wasu suka zo su ce ni ce, wasu ce ba ni bace ba. Wasu ma su ce a satin nan ne, wasu ce yau kwana 4, amma wallahi ni wa'inda na sani dai na farkon nan wa'inda muka yi da su, duk na ce musu duk wanda ta mun kwatance dai zan ce mata eh in dai na san ni ce. To gaskiya amma duk wanda na ce ba ni bace gaskiya ba ni bace, saboda akwai wanda suka ce ma wai ƙarfe 10 na dare, ni kuma ba ma fita ƙarfe 10 na dare. Da wanda suka ce ranar da aka kama ni ma wasu ma sun zo wayar suka fara starting ɗin date ɗin wai ranar da aka kama ni, aka ce a ai ranar ina nan. Kowa in ya zo dai sai ya ce ni ce, amma gaskiya da yawa gaskiya ban san su ba.
To amma abin mamaki wai kare da tallan tsire, domin yanzu haka wani ya fito yana nuna ƙaunarsa ga Shamsiya, har ma ya ce a shirye yake a ɗaura musu aure da ita a sa su a lalle. Na tambayi Shamsiya ko ya take ganin wannan saurayi mai abin bajinta, da ƙyar dai ta ce ta amince. Sai dai jin cewa wani ya fito yana ƙaunar Shamsiya, 'yan mata da ba su samu miji ba sun fara kokawa. Inda har wata ma'aikaciya 'yan jarida a nan Kano ta yada a shafinta na Facebook tana cewa ga Shamsiya an zarge ta da sata, amma cikin ƙanƙani ta samu miji. Amma su da ba su saci komai ba, kuma kullum cikin mayafi da ƙanƙantar da kai da ƙoƙarin yin ladabi da biyayya, har yanzu dai ba su samu mijin aure ba. Za mu faɗaɗa wannan zance a nan gaba. Har wa yau kuma wasu mutanen sun ƙara tururuwa zuwa Bompai domin wayoyinsu da aka sace musu. Wasu daga ciki Shamsiyar ta ce ta gane su kuma haƙiƙa ita ce ta yi musu satar, amma wasu ta ce sam sam bata gane su ba. Ga dai ƙarin haske daga bakinsu.
Kes ne na sata, waya ce.
To wace ta satan miki?
Shamsiya.
Ya aka kika san cewa Shamsiya ce?
Na gane ta. Gidana ta shiga.
Ke kuma fa Hajiya?
Na zo ne akan kes ɗin satar da Shamsiya ta shiga gidana ta yi min. Ta shiga ta yi sallama sai take ce min akwai jel da ke ina yin harkar salon. Sai ƙanwata ta ce ta bari in idar da sallah. Sai na ce ban gane ta, sai ta tafi. Tafiyar da ta yi kuma sai na ba da kati na a yi min siyayya, sai aka da aka ce min wai a'a wai 500 ne a ciki. Sai lokacin ma na san an ɗau min waya. An ciri kuɗi a account ɗina.
A nasa ɓangaren kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya bayyana cewar rundunar ta yi tsayuwar gwaman jaki domin tabbatar da daƙile ayyukan barayi da masu ƙwace a faɗin Kano, har ma ya gargaɗi barayin waya da su bar Kano ko kuma su tuba. A cikin hiranmu da shi ma ya bayyana cewar sun ƙara bankaɗo barayin babura.
Mun samu mutane guda 70 da suka shigar da ƙorafi akan Shamsiya da kuma waɗansu akan sauran waɗanda aka kama tare da Shamsiya wanda suka sace musu waya a dai sau. Mun ga abubuwa da kuma binciko abubuwa da yawa. Na tabbatar gaskiya al'ummar jihar Kano addu'ar da suke fa tana karbuwa. Baburan mutane da ake ɗauka. To yanzu ma fa mun fara tattara bayanai yadda kaga an yi na sai Shamsiyyan nan tun daga episode 1. Yanzu haka ban faɗi nan muka shiga za ga da yawa wanda suka ji labarin ma an fara kama barayin babura sun fara zuwa. Kawai ni shawarar ma da zan ba mutane, duk wanda fa ya ce zai rashin gaskiya a jihar Kano kawai kar ma yayi.
SP Abdullahi Haruna Kiyawa kenan, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano. Masauraro, shirin Inda Ranka kuke saurara daga nan Freedom Radio muryar jama'a. Tumadalla. CP Baba Muhammad Azare, tsohon kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, ya zama kwamishinan 'yan sanda a jihar Akwa Ibom.
Babban ɗan majan Baba Muhammad ɗin, wanda kuma shine ya gaje shi daga kujerar kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano, CSP Magaji Musa Majiya, ya bayyana cewar ai ba ma abin mamaki ba ne dan Baba Muhammad Azare ya zama kwamishinan 'yan sanda, la'akari da jajircewarsa da ƙwarewarsa wajen aikin ɗan sanda. CP Baba Muhammad dai haifaffen garin Azare ne ta jihar Bauchi, amma tun da Baucin suka haifo shi sai suka bar wa Kanawa, domin a Kano ya digirinsa na farko da na biyu, ya kuma sake yin digirgir har sau biyu a jami'ar Bayero. Daga nan ne ma gogewarsa ta bashi dama ya samu gurbi a kwalejin horar da 'yan sanda ta Wudil, wato Police Academy. Hatta ga sunan Baba Muhammad ma ai a Kano kowa ya san ba ƙaramin suna ba ne, la'akari da yadda ya karaɗe gidajen mutane a Kano. Gogaggen ɗan sanda ne jarumi mai addini wanda ke kyamar cin hanci da rashawa. Haka ne ma yasa ya samu sukunin aiki a manyan wurare, ciki har da mukamai a hukumar EFCC. A saboda hakan ne ma CSP Magaji Musa Majiya ya shirya taron addu'o'i da saukar Alkur'ani mai girma domin godiya ga Allah Ta'ala da kuma neman kariya da ɗauki ga sabon kwamishinan 'yan sandan Akwa Ibom, CP Baba Muhammad Azare. Allah ya riƙa ya sa a gama lafiya. Can kuwa daga kotun shari'ar musulunci da ke Kurna ƙarƙashin mai shari'a Shamsuddin Ado Abdullahi, an auna wani tsagera zuwa gidan gyaran hali bayan gabatar da shi da takaddun tuhuma har guda uku a kotu, har ma kuma yake barazanar ƙaddamarwa da guda daga masu ƙarar tasa, kamar yadda za ku ji daga bakin wakilin Aminu Abdu Baka Noma.
Tun da fara da 'yan sanda ne suka gurfa da Isa Jibril Mararaba bisa kushe tuhumarsa da razanarwa da kuma sata. Mai gabatar da ƙara Jilani Minkeɓe ya karanto masa kunshin tuhumar, kuma nan take amsa laifinsa na sata ya kuma musanta laifin tsoratarwa. Kotun dai ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 13 ga wannan watan na wannan shekarar domin yi masa hukunci akan laifin da ya amsa. Kuma kotun za ta ci gaba da shari'ar sakamakon kawo shi gaban kotun da takardun tuhuma har guda uku. An dai same shi da zuwa makwancin mai ƙara, wato Shaban Abdulhamid, 'yar kasuwa, inda ya masa lalube ya kwashe masa kuɗi har naira 17,000, hakan yasa aka yi ƙararsa. Can kuwa daga babbar kotun shari'a musulunci da ke zamanta 'yan kaba ƙarƙashin jagoranci mai shari'a Ismail Garba Ƙofar na Isa, kotun ce ta ci gaba da sauran wata ƙara wadda 'yan sanda su gurfanar da Suleiman Garba Abdulhamid bisa zarginsa da yin sama da faɗi na wasu miliyoyin kuɗaɗe mallakin wata 'yar sanda, Inspector Amina Jibril. A zaman kotun na yau, kotun ta zauna domin karɓar shaidu daga ɓangaren mai ƙara, amma lauyan wanda aka yi ƙara ya buƙaci kotu ta ba su dama domin su duba kwafin shari'ar. Kotu kuma ta ɗaga zaman zuwa ranar 29 ga watan 1 na wannan shekarar domin ci gaba da shari'ar. Bayan fitowa da kotu, filin Inda Ranka ya yi ƙoƙarin ji daga bakin lauyan gwamnati, amma ya ƙi cewa komai. Shi kuma lauyan mai ƙara, wato Inspector Amina Jibril, bai zo gaban kotu ba. Amma daga bisani mun ji ta bakin wanda aka yi ƙara, wato Suleiman Garba, inda ya ce harkar kasuwanci suka yi kuma shine yake binta kuɗi naira miliyan 9, kamar yadda filin Inda Ranka ƙarin bayani.
Ni ɗan kasuwar Dawanau ne, nakan ba su kayan abinci. Tsawon shekara 9 muna business da ita wannan 'yar sandar, mun yi kasuwanci da ita ya haura na miliyan 200 da wani abu. A sanadiyar wasu kuɗaɗe na da nake bin ta kimanin naira miliyan 9 da wani abu, garin neman nawa haƙƙin a wajenta ta yi amfani da damar ta a matsayinta na 'yar sanda ta shigar da ni ƙara akan cewar ita take bi na kuɗaɗe masu yawa, wanda a sanadiyarsa ta tsare ni a CID kwana 20 da wani abu. Daga baya aka tura mu kotu, yanzu kotu ta uku kenan. Kotun farko 47 an karɓi kuɗi na beli a hannun iyayena naira miliyan 1 wanda aka bayar a matsayin beli. Sai aka zo da bayani cewar wannan kuɗi wai an karɓa ne ba da zimmar a ajiye a kotu ba, an karɓa ne a bawa ita wadda take ƙarata.
An gaishe ka Baka Noma. A yau ne ɗan majalisar wakilai na jihar Kano mai wakiltar Fage, Honorable MB Shehu Fage, ya kaddamar da gina asibitin Sabo Garba da ke kusa da Plaza a unguwar ta Fage. Asibiti ne da mutane daga sassan Kano daban-daban ke zuwa domin ganin likita a matsayin shaka tafi. Amma yanzu ɗan majalisar ya kaddamar da gyara shi ta hanyar rushe shi gaba ɗaya a sake gina shi a mayar da shi babban asibiti mai hawa biyu tare da ƙawata shi da gadaje da sauran kayan aikin da asibiti ke buƙata. Wannan dai ba shi ne karan farko ba da ɗan majalisa Honorable MB Shehu ke gwangwaje al'ummar mazaɓarsa ta hanyar kawo musu ayyukan alheri na inganta rayuwa da ci gaban al'ummarsu. To gaban misalama ga takardar neman taimako ta wani bawan Allah mai suna Umar Ibrahim, wanda yanzu haka a kwana da kwanaki yake zaune a asibitin kashi na Dala sakamakon aiki da za a yi masa. Ana neman naira 1,230,000, shi kuma naira 500,000 kacal ya tara. Don haka a yanzu yake jiran tsammani. Dalilin da ya sa ma yake roƙon bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarsa, a taimaka masa da wannan kuɗi domin samu a yi masa aiki, kamar yadda takardar asibitin ƙashin na Dala ta bayyana. Haka kuma ga takardar neman taimako ta wata baiwar Allah mai suna Husaina Abdulbasir, Wacce ke neman taimako bisa aiki da za a yi mata a asibitin Turai Umar Yar'adua da ke can Katsina akan kuɗi naira miliyan 14. Wannan baiwar Allah ta ce ba ta da hali, don haka take roƙon bayan Allah agaza. Sai kuma takardar neman taimako ta Aisha Muhammad, wacce ita ma mahukuntan asibitin sojoji ke buƙatar naira 3,810,000 domin yi mata aiki. Ita ma ta ce ba ta da hali, da haka suke roƙon ku bayan Allah a taimaka a ceci rayuwarsu. Haka baiwar Allah nan mai kawo taimako daga lokaci zuwa lokaci domin neman a yi wa mahaifinta addu'a. Wannan karan ma ta aiko da naira 10,000 daga Abuja, ta ce a yi wa mahaifinta addu'a Allah ya kai ladan gare shi. Saƙonki ya iso, Ubangiji ya miki sakayya da gidan aljanna, ya albarkaci zuri'arki, ya kuma gafarta wa mahaifin naki. Duka duka kuma da wannan na shirin ya zo ƙarshe, a madadin dukkanin abokan aiki Yusuf Bala Abdallah, Aminu Abdu Baka Noma da Bashir Sharfaɗi da kuma Zainab Aminu Bakori. Samira Sa'ad Zakire ta jagoranci shirin. Abdulrahman Ado Baba da taimakon Abdulrahman na Madina suka sarrafa na'ura don sada da ku. Nasir Salisu Zangon na gabatar nake muku sallama bisalam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.